بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 3 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1444, wadda ta yi daidai da 21 ga watan 7 shekara ta 2023 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 149, 249, a cikin karatunmu na Al-Muwatta ta al-Imam Malik ibn Anas Abu Abdullah rahmatullahi alaihi. Na'am.
45.
45 da huɗu na ce ko? Sabo ne. Da 445. Na'am. Yau za mu tashi sabon babi, sabon littafi, shine Kitabut Talaq. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الطلاق.
Na'am, Imam Malik ya ce Kitabut Talaq, littafin saki. At-talaq haka ma'anarsa take, saki, sakin abin da aka riƙe ko kuma abin da aka ɗaura, abin da aka ɗaura a saki, wato a warware shi, warware abin da aka ɗaura ko sakin abin da aka riƙe. Kamar in ka saki raƙumi ko ka saki saniyarka, duk ana ce za ka ce atlaqtu farasi ko tallaqtu farasi, na sake shi. To amma ma'anarsa a cikin shari'a shine raf'ul qaid thabit bin nikah, wato ɗaukewar abin da aka, wato abin da aka kulla shi da aure, ɗauke abin da aka kulla shi da aure, wato aure ɗin abin da, wato abin da aure ya kulla a ɗauke shi, shine ma'ana a warware auren, inda shi aure kullawa ne, aure kullawa ne, ɗaurawa ne, shi yasa ma ake cewa ɗaurin aure. To sakin shine wannan abin da aka ɗaura a warware shi, shine ma'anar at-talaq. Allah ya shar'anta shi, kuma duk abin da Allah ya shar'anta akwai hikima a ciki. Yau idan aka ce da babu saki, sai mutum ya zaune da matarsa tana gana masa azaba, ba abin da yake samu a wajenta sai baƙin ciki da ɓacin rai, ta sa masa hawan jini, ta a kullum a cikin baƙin ciki yake, ko ba yanda zai yi da ita. To sai Allah ya shar'anta saki, cewa idan zaman ya gagara zai zamanto akwai cutarwa, to sai a yi saki. Haka zalika Allah kuma ya sanya sakin har wanda ake yin kome har marra guda uku, saboda idan mutum ya yi saki zai tsammanin kan cewa ba shi da buƙatar ci gaba da zama da matar. To yayin da suka rabu a cikin wannan lokacin tsarki uku ɗin da za ta yi, lokacin da take idda, a lokacin nan sai ya ga shin zai iya zama babu ita ko ba zai iya zama babu ita ba. Idan dama abin fushi ne ya sanya shi yayi da rashin haƙuri, sai ya sake dawo, aka ba shi dama ya sake dawo da ita. In ya sake, aka sake ba shi dama. A na ukun sai ba a bar shi kawai ya yi yadda yake so ba, sai aka ce ba zai dawo da ita ba sai ta je ta sake auren wani. To wannan zai motsa kishinsa da ɓacin ransa da ƙuncin ransa cewa yau matarsa yau gashi tana gidan wani. To saboda haka idan har ta fito ya ga zai iya aurenta, in ya sake aurenta wannan zai sanya shi ya riƙe ta da kyau. To kun ga duk abin da shari'a ta yi akwai hikima a cikinsa. Saɓanin waɗanda su ba a saki, kamar auren Kirista ɗin Catholics, sun aka yi shi kenan ba zancen saki. To saboda rashin saki ɗin shi yasa wani daga cikin sarakunan Ingila ya yi ma Papa Roma tawaye.
Ya fitar da tasa ɗariƙar, shi ne aka samu Anglican Church, don saboda yana so a raba aurensa da matarsa, baya son ci gaba da zama da ita, kuma Papa Roma ya ƙi bashi izini, saboda aure ne da aka kulla aure ba za a taɓa warware shi ba. To don ya halatta ma kansa saki, sai ya fita daga mazhabar Papa Roma, ya kafa tasa mazhabar, ya kafa tasa coci, ya kafa nasa coci. To kun gani sun ɗora ma kansu abinda ba za su iya ba. Kun ga rashin hikimar su kenan, rashin hikima, saboda ba shari'ar Allah ba ce. Amma shari'ar Allah babu wasa a cikinta, babu rashin hikima a cikinta. To shi saki yana daga cikin abubuwa da suke na hukunce-hukuncen shari'a guda biyar suna hawa kansa. Zai iya zamantowa haramun, zai iya zamantowa makaruhi, zai iya zamantowa wajibi, zai iya zamantowa mustahabbi, zai kuma iya zamantowa halal. Ibn Hajar ya yi bayanin su, haka zalika sauran malamai ma, ina ga Ibn Rushd ma a muqaddimat ya yana zamantowa haramun idan mutum ya yi shi sakin bida'a. Kuma sakin bid'a yana da surori daban-daban, kamar yadda za mu gani in mun shiga cikin babu. Sakin bid'a yana da surori daban-daban. To dukkan saki da aka yi shi ba na sunna ba, ya zamanto na bid'a, yin sa haramun ne. Kamar saki mutum ya saki matarsa tana al'ada, in ya aikata haka ya aikata haramun. Amma sakin da aka yi na bid'a ya afku, amma kuma an saba ma Allah. Haka zalika in mutum ya saki matarsa lokaci ɗaya sama da saki ɗaya, shi ma saki ne na bid'a, shi ma haramun ne. Haka in ya sake ta a cikin tsarki wanda yake ya riga ya sadu da ita, shi ma wannan saki ne da ya aikata na bid'a, haramun ne. Kuma saki yakan zamanto makaruhi, shine ya saki matarsa ba tare da wani dalili ba, tare da cewar halin rayuwarsu yana tafiya daidai, komai yana tafiya daidai, suna tsare iyakokin Allah, ba ta yi masa komai ba, kawai ya ce zai sake ta. To wannan makaruhi ne a yi irin wannan saki, saboda irin abin da za su zai biyo baya na mafasid, na ɓarnace-ɓarnace, saboda shi saki zai iya afkar da sabawar, wato rabu, yankewar zumunci, tunda shi aure yana ƙulla zumunci tsakanin dangin, zumunci ta hanyar surkunta. Kun san zumunci kamar yadda muka ambata, alaƙa a cikin musulunci ta hanyoyi uku suke tabbata: ta nasaba, da surkunta, da shayarwa. To saki zai iya yanke wannan alaƙar da aka ƙulla ta surkunta. Shi ne za ka ji wani lokaci waɗansu jahilan mata suna cewa to abin da ya haɗa ya raba. Abin da ya haɗa ya raba, wato a je a yi yanzu sai adawa, sai gaba kenan. To kaga wani ya daga cikin barna da ke cikin saki. Haka zalika da abin da ke iya biyowa baya na tozartar yara, da dai kuma mafasid da yawa. To shi yasa idan babu wani dalili, tare da kuma kan cewa hali yana tafiya daidai, to makruhi ne a yi saki a wannan lokacin. Yaushe saki yake zamantowa wajibi? Shine hukunci na uku. Na'am, wajibi. Saki uku lokaci ɗaya haramun ne shi ma. Yana daga cikin surorin sakin bida'a. Mutum ya saki matarsa da lafazi a majalisi ɗaya saki uku, shi ma haramun ne. To yaushe saki yake zamantowa wajibi? Na'am, idan ci gaba da zaman auren akwai saɓan Allah a ciki. Yana da surori da yawa. Daga cikin suwar ɗin shine wanda Ibn Hajar ya ambata, idan aka samu sirjiya na alaƙa tsakanin miji da mata, aka tura alhakamani, masu sulhu, daga mai sulhu daga ɓangarensa da mai sulhu daga ɓangarenta, suka zo suka duba, suka zauna tare da su, suka duba yanda ƙadiyar take, suka yi hukuncin cewa wannan auren ba zai yiwu a ci gaba da shi ba, saki za a yi. To idan suka hukunta cewa a yi saki, Wajibi ne a yi saki a wannan lokacin, wajibi ne a yi saki, domin haka Allah ya ce fab'athu hakaman min ahliha wa hakaman min fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Nan an faɗi al-islah dan shi ake ƙauna. To mafhumin sa, idan ba su ga cewa a yi sulhu ɗin ba, to dole a yi saki. Sai makruhi, yaushe saki yake zamantowa makruh? Saki yana zamantowa a afwan, yana mustahab. Mun faɗi makruhi ko? Yanzu wajibi, sai mustahabbi. Yaushe saki yake zamantowa mustahabbi? Idan matar ta zamanto ba kamammiya bace, bata kama kanta ba, ba afifa bace, to a nan wajen mustahabbi ne ya sake ta, saboda abin da zai iya janyo masa na barnar a yiwuwar cakuduwar nasaba, ko kuma abin da zai kai ya zuwa ga zubar da mutunci da mafasidai da dama. To shi yasa mustahabi ne a cikin wannan hali. To hali na biyar, hukunci na biyar shine wanne?
Al-mubah.
Halal. To shi saki yake zamantowa halal.
In ya kasance mijin ba zai iya sauke nauyin da yake kansa ba akan matar.
A in ya kasance ba zai iya sauke nauyin da yake kansa ba, halal ne ya sake shi, ya sake ta? Ai nan dole ne ya saki. Ya riƙe ta da cuta bayan gashi an ce la darara wa la dirar. Shine idan baya son matar, baya son ta, kuma baya son ba ransa, ba da son ransa yake ci gaba da ɗaukar nauyinta ba, abubuwan da yake mata zai ga wai shi dan me ma zai ciyar da ita, dan me ma zai bata kuɗin abinci, dan me ma zai ci gaba, za ta ci gaba da zama a gidansa. Kuma bayan abin da yake nema na istimta'i din na ya zauna ya alaƙar auratayya da ita, ba shi da buƙatarsa. To a cikin irin wannan halin saki ya halatta a gare shi, duk da idan ya riƙe ta ya ƙi sakin, shi ma ya halatta, tunda zai samu lada in yana ciyar da ita. Sai dai kawai ya tsarkake, ya gyara zuciyar, kai ya rusa ladansa. Ba in ya bata ba ya ce gashi nan mayata. To kun ga saki kenan yana ɗaukan waɗannan hukunce-hukunce a wato al-ahkam wanda ake ce musu al-ahkam at-taklifiyya, hukunce-hukunce na taklifi guda biyar ɗin nan: haramun, makruhi, wajibi, mustahabbi da halal. Imam Nawawi ya ce saki baya zama halal sai dai ya zamanto ɗayan guda huɗu. Shi Imam Nawawi ya yi inkarin saki ya zamanto halal, kuma ɗaya daga cikin madogararsa shine hadisin abghadul halali ila Allah at-talaq. Halal ɗin da Allah ya fi kinsa shine saki. Sai dai wannan hadisin da'if ne, malamai sun rauna da su, malamai sun rauna shi kamar da Sheikh Nasir ya da'afa shi a cikin Al-Irwa. To amma Imam Nawawi shi ya tafi akan haka, cewa saki baya zama halal, ko dai ya zama wajibi ko mustahabbi ko makruhi ko haramu. To amma jumhurin malamai sun tafi akan wannan, kamar akan cewa yakan zama to halal. Ba wai waɗannan su ne kawai surorin ba, za a iya idan sura ta zo, idan hali ya zo, sai ka kamanta shi da hukunce-hukuncen taklifi. Idan dalilan wajabci su suka hau kansa, sai suke ya zamanto wajibi a lokaci. Idan dalilan haramci su suka tabbata a kansa, sai suke ya zamanto haramu. Haka nan ma da sauran. To sannan malamai sukan kasa saki a kashe-kashe dangane, sukan kasa shi kashi biyu: sakin sunna da saki na bid'a. Waɗansu suna ƙarawa da sakin da yake ba za a ce na sunna ba, ba za a ce na bid'a ba. Sakin sunna shine mutum ya saki matarsa saki ɗaya a cikin tsarki wanda bai sadu da ita ba, Kuma kada ya sake afkar da wani sakin bayan ya aukar da, kada ya sake aukar da wani sakin a cikin iddata, ya biyar da shi da na biyu. Kuma ta zamanto matar irin wacce take yin haila ce, wanda yake nuna idan matar ba mai yin al'ada ba ce, hukuncinta yakan zamanto daban dangane da saki. Kuma haka yake, wataƙila za mu ɗan duba shi mu gani. Sakin bid'a kuwa shine duk sakin da ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan. Na haka idan mutum ya saki matarsa saki ɗaya, amma a cikin tsarki wanda yake ya sadu da ita, kuma ita wadda take al'ada ce, to ya yi sakin bid'a. Ko ya sake ta saki uku, wannan ko da ba a cikin al'ada take ba, nan ma ya yi, wato ko da a cikin tsarki ne wanda ya sadu da ita, ya sake ta saki uku, ya yi saki na bida'a. Haka zalika in ya sake ta tana cikin al'ada, kuma ta kasance ita mai yin, ita macen da take yin al'ada ce. Haka zalika idan ya sake ta tana cikin iddarta, ya sake biyar da wani sakin, ya sake ta, ta ga jini, ta ga tsarki ɗaya, ta ga na biyu, sai ce na ma ƙara miki. To wannan saki na biyu da ya ƙara mata saki ne na bida'a, tunda ba shi da ma'ana. Abin da yake nema na rabuwa ya samu, sai ta yi iddar. Amma in ya daɗa ƙara mata wani saki, kaga ya tsawaita mata iddarta, domin wancan tsarki biyu da ta yi ya rushe, tunda ya sake afkar da wani sakin, kaga sai ta fara lissafin sabuwar idda kenan. Haka zalika idan ya zo sai kawai iddata ta kusan karewa, sai ya sake afka mata na uku. To kaga nan wajen ma ya sake tsawaita mata idda. To shi wannan kuma cutarwa ne, musulunci kuma ya zo da wato ije cuta. To wannan ga macen da take al'ada kenan. Amma ga macen da ba ta al'ada, wani nau'i ne mata da ba sa al'ada? Na mai ciki. Ita mai ciki yaya sakinta yake na sunna? Yaushe mutum zai sakin sunna ga mace mai ciki? Na? Na? Inda ban ji ba. Ko yaushe zai iya sakinta. Ko ya sadu, tunda mace mai ciki ba ta al'ada. Jinin da mace mai ciki take gani jinin rashin lafiya ne. Saboda haka zai iya sakinta ko yaushe. Ita sakin mace mai ciki yaushe yake zamantowa na bid'a? Yaushe sakin mace mai ciki yake zamantowa sakin bid'a? Ya sake ta sama da saki ɗaya. Ya sake ta sama da saki ɗaya. Ko kuma ya sake ta bayan tana cikin iddar sakin farko ya ƙara mata wani sakin. Dalilin cewa mace mai ciki za a iya sakinta koyaushe, hadisin Ibn Umar wanda za mu zo shi, yake cewa murhu falyuraji'ha thumma tahid thumma liyumsikha hatta tahid thumma tathur fa in sha'a amsak wa in sha'a tallaq. A wata riwayar fa in sha'a tallaqaha Tehran aw habilan. Yace in ya so ya sake ta tana mai ciki ko kuma tana cikin tsarki. To mace ta farko kenan, mace mai ciki ba ta cikin masu haila. Sai kuma wacce? Na'am, ƙaramar yarinya, wallahi lam yahid, da kuma mata da ba su kai su al'ada ba. Idan mutum yana da mace wadda take ai yarinya ce bata fara al'ada ba, to shi zai iya sakinta koyaushe. Akwai wata? Sai tsohuwa. Karka ce tsohuwa wadda ta daina al'ada, ai ba lallai ta zama tsohuwa ba. In ba haka ba za ku yi rigima.
Na wani lokaci yanzu wanda take, akwai wanda suke fara yankewar al'ada daga shekara 40 da ɗan kaɗan. To yar shekara 42, 43 a ce mata tsohuwa? Eh? To ita ma in dai ba ta ganin jini, jininta ya ɗauke, ba ta ganin jinin al'ada saboda shekaru, to ita ma za a iya sakinta koyaushe. Tunda ba ta al'ada, ballantana a ce an yi mata sakin bida'a. Sai kuma wacce? Na'am?
Yawanci a ɗabi'a ta ita gaba ɗaya ba ta al'ada.
A ɗabi'ar ta ba, ai ta shiga cikin wannan. Sai kuma wacce? Wadda ba ta al'ada. Ba za mu iya ɗaukan me wadda jini ya shuɗe da ita ba, mustahaba. Mai jinin istihaba wadda ta ruɗe, bata san al'ada, bata san cewa al'ada take ko ba al'ada take ba. Kullum tana cikin jini. Kuma ba ta da tamyizin yadda za ta gane yaushe ne al'ada, yaushe ne ba al'ada. To ita ma wannan aka ce sai lokacin da ba ta al'ada za a iya sakinta. Yaushe miji ita kanta bata gane ba, yaushe shi zai gane?
Gaskiya.
Eh. Lokacin da take warewa na barin sallah, lokacin da take warewa na barin sallah, wannan ihtiyatan ne. Wannan tsakaninta da hukuncin Allah ne. Amma dangane da namiji, ai shi ba lallai ya sani ba. To haka dai suka ce cewa mai istihaba ita ma za a iya sakinta a koyaushe, in dai wanda jini ya shuɗe mata ne, wanda jininta baya yankewa. To sai kuma wacce? Wadda a'a, a cikin wadda mun gama da waɗanda take haila da wanda ba sa haila, amma a cikin waɗanda suke haila akwai wanda hukuncinta yake ya saba ma wannan na sharaɗan sakin sunna da sakin bid'a. Muna duba nau'in mata ɗin ne. Matar da aka ɗaura aurenta bata tare ba. Matar da aka ɗaura musu aure bata tare ba. In ya sake ta cikin al'ada, za a ce yayi sakin bid'a? Eh? Na'am? Bai tare da ita ba. Saboda haka dalili me yasa to ba za a ɗauke shi cewa yayi sakin bid'a ba? Na'am? Aya ce, me tace aya?
Na'am.
Fama lakum alaihinna min idda. To ina aka ce ba zai iya sakinta tana cikin al'ada?
Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani.
To ai shi wai tambaya ta shine me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana saki a cikin idda, ai a cikin al'ada. Me ya fitar da wannan in kun ce zai iya sakinta tana cikin al'ada? Eh? Bai da tabbas ɗin me? Ya ba shi da tabbas? Ba za ta faɗa ba? Ai ana dogaro da ita ne. Na'am. Na'am? To eh, ba su yi wata alaƙa ba, amma dai matarsa ce ko?
Na'am.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a saki mata suna cikin al'ada. Ba matarsa ba ce? Me ya jaza masa ya sake ta cikin al'ada? Ahsan, saboda ba ta da idda. Ba ta da idda. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha, ba ku da idda. Wannan shi zai bayyana mana hikimar da ya sa aka ce kada a yi saki a cikin al'ada, saboda yana tsawaita idda. To ita ko wannan ba ta da idda.
Na'am.
Tunda ba ta da idda, za a iya sakinta tana cikin al'ada. Tunda ran da ya sake ta, shikenan sun rabu. In daga baya ya dawo ya ce ya shafa ƙiya, ya shafa ƙiya, ya ce da Allah shi dai yana so ya dawo da matarsa, sai ya sake biyan sadaki an ɗaura. Ko ba haka ba? Ba za ta masa idda ba.
To tunda ko ba za ta yi masa idda ba, zai iya sakinta koyaushe. Saboda haka hukunce-hukuncen da muka ambata, ku fahimce su da wannan tafsili. Kun ga mun kasa su kashi uku na mata. Mace wadda take yin al'ada, ita mun kasa ta kashi biyu. Wadda take al'ada an tare da ita, to ita ce sakinta ake sifanta shi da cewa sakin sunna da sakin bid'a. Wadda take al'ada amma ba a tare da ita ba, to ita ba a sifanta sakinta da cewa wato sakin al'ada ko sakin sunna ko sakin bid'a. In mutum ya sake ta, mijinta zai iya sakinta tana cikin al'ada, sai dai zai iya sakinta saki uku. Matar da ba a tare da ita ba zai iya sakinta saki uku.
Ai ko ɗaya ko uku ya yi tunda ba ita.
Tunda ba idda. To amma in yi mata saki uku, ya yi sakin bid'a ko ya ko bai yi ba? Eh? To kuma ya afku saki uku ya zama to ya afku.
Ya lazimci.
Sai ya ƙara giya dai in zai auren ta tunda bai
A bambanci shine in ya sake ta saki uku, sai ta, in mun ce saki uku ya afku, sai ta ƙara aure.
Sai ta aure.
To ni da abin da ya bayyana a gare ina ƙoƙari na ga far'in malikiya akan wannan shine cewa macen da ba a tare da ita ba, idan mijinta ya sake ta saki uku, sakin farko ta fitar da ita daga matarsa tunda ba'ini ne, ba zai iya dawo da ita ba. Saboda haka saki biyu da ya daga baya sun zama to lagau, ba su samu mahalli ba. Kamar mutum ka saki macen da ba, kamar macen da ba ɗaura maka aure ba, ka ce na sake ki, ka je ka sake ta saki 1000 mana, ba abin da zai faru ko? To yayin da ya sake ta saki uku, saki ɗaya ta zama to ajnabiya gare shi, da haka saki biyu da suka biyo baya ba su samu mahalli ba. Saboda haka in mutum ya saki matarsa da bai tare da ita ba saki uku, to wannan yana ƙarfafa kan cewa saki ɗaya ne. To sai kaso na biyu, matan da ba sa al'ada. To su ne muka ce da yarinya da bata fara al'ada ba, da mai shekaru da ta kai ya zuwa ga ta daina al'ada, ta kai ta daina al'ada, da kuma wanda ma jininta ya ɗauke ga baki ɗaya ba ma da dalilin shekaru ba, da kuma mace mai jinin istihaba. Duk mun yi bayanin hukunce-hukuncensu ko?
Na'am.
An riƙe?
Insha Allah.
An riƙe tafasil ɗin ko? To yanzu sai mu shiga karatu. Wannan duk shimfiɗa ce.
Allah ya ba da lada.
Na'am.
باب ما جاء في البتة.
Baka karanta bismillah ba ko baka da bismillah a taka? Ko? A nushar mu da nushar Zauqani akwai bayan kitabut talaq sai bismillahir rahmanir rahim, sai bismillah.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في البتة.
Na'am, babu ma ja'a fi albatta, babu abin da ya zo akan albatta. Albatta ita ce macen da aka yanke sakinta, daga albat yankewa, aka yanke sakinta. Idan mutum ya ce ya saki matarsa albatta, me matsayin wannan? Za a ɗauke shi a matsayin saki uku ne, ko kuwa yana daga cikin lafazin da sai an ji niyyarsa? Idan niyyarsa uku ne a ɗauke shi uku, in niyyarsa ɗaya ne a ɗauke shi ɗaya, in niyyarsa biyu ne a ɗauke shi biyu. To shine Malik rahmatullahi alaihi zai bayyana abin da yake shine zaɓinsa a cikin wannan matsala wadda take akwai saɓanin magabata a kai. Na'am.
قال حدثني يحيى.
Yace Ubaidullah ya ce Yahaya ya zanta min hadisi.
عن مالك.
Daga Malik.
أنه بلغه أن رجلا قال لعبد الله بن عباس.
Cewa wani mutum ya ce ma Abdullahi ibn Abbas.
إني طلقت امرأتي 100 تطليقة.
Yace ni dai na saki matata saki 100.
فماذا ترى علي؟
Me kake gani ya hau kaina?
فقال له ابن عباس.
Sai Ibn Abbas ya ce masa.
طلقت منك لثلاث.
To ta saku daga gare ka da saki uku.
و97.
97 kuwa.
اتخذت بها آيات الله هزوا.
Ka riƙe ayoyin Allah abin wargi.
Ka yi wasa da ayoyin Allah, wato ka saba ma Allah. To wannan abin da yake nunawa na farko shine Malik rahmatullahi alai yana ganin mutumin da ya saki matarsa albatta kamar wanda ya saki matarsa saki uku ne a lokaci ɗaya. Kuma ya kawo hadisin Ibn Abbas don ya nuna kan cewa Ibn Abbas ya yi hukunci, ya yi fatawa akan wanda ya saki matarsa saki uku ko sama da haka, cewa saki ukun nan da ya yi ya zama ya warware aure a tsakaninsu. Ƙarin da ya yi akan wannan shi kuma wannan wargi ne da ayoyin Allah, ya saba ma Allah. To wannan hadisin ya zo akan matsala wadda take an yi saɓani a kanta, saɓani wanda ya ƙarfafa a wannan zamani. Amma a da kusan ana ganin ba wanda yake saɓawa akan wannan matsalar sai 'yan bida'a. Kamar yadda Ibn Abdulbarr za ku gani ko karanta sharhinsa akan wannan babin, za ku ga abin da yake faɗa cewa idan mutum ya saki matarsa saki uku da lafazi ɗaya, saki uku ne ko saki ɗaya ne? Jamahirin malamai magabata akan cewa saki uku ne. Wanda ya saki matarsa saki uku a lafazi ɗaya ko a majalisi ɗaya, wato shine sawa'un ya ce ya sake ta saki uku, ko ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ko ya ce ya sake ta sannan ya sake ta sannan ya sake ta, duk a majalisi ɗaya. To wannan duk saki uku ne a wajen jamahirin malamai. Kuma an ruwaito shi daga magabata sahabbai kamar Abdullahi bin Umar da Imran bin Hussein. Shi ko Ibn Abbas an yi saɓani a gare shi. Wannan riwayar da Malik ya ambata, wanda Malik ya kawo ta balagan, amma Abdulrazzaq sun ruwaito hadisin ta hanyar Sa'id ibn Jubair da kuma ta hanyar Mujahid. Ko da ke hadisin Mujahid marfu' ne, amma mawquf ga Ibn Abbas shine riwayar Sa'id ibn Jubair da kuma, na'am. وحدثني وكيع عن سفيان قال حدثني عمرو بن مرة عن سعيد بن جبير قال جاء رجل إلى ابن عباس فقال إني طلقت امرأتي 1000 أو قال 100، قال بانت منك بثلاث وسائرهن وزرا اتخذت بها آيات الله هزوا. هكذلك ابن أبي شيبة شما يرويته شيكما عن طريق يتحدثني عباد ابن العوام عن هارون بن عنترة عن أبيه قال كنت جالسا عند ابن عباس فأتاه رجل فقال يا ابن عباس إني طلقت امرأتي 100 مرة وإنما قلتها مرة واحدة. قالت بانت منك بثلاث وعليك وزر 77. Kun ga dai duk riwayoyin haka suka zo daga Ibn Abbas, cewar idan mutum ya saki matarsa da adadi na saki da har ya kai uku ko ya fice haka, to da ukun nan ta riga ta samu bainunatul kubra, ta rabu da shi rabuwa wadda take ba za ta sake dawowa da shi ba sai an yi aure. Ita ce ake ce mata albainuna al-kubra, rabuwa wadda take mai girma. Tunda rabuwa aure biyu ce, akwai albainunatu sughra. Bainunatu sughra shine ka saki matarka saki ɗaya ta gama idda, to ta rabu da kai. Yanda za ka zo kana lallaminta ta aure ta, haka ma wani yake yana lallaminta ya aure ta aure shi. Saboda ka sai ta ga dama, ba ka da iko ka dawo da ita, ta zama to bayin. Amma bai nuna to sughra ne, ba sai ta sake aure ba. Amma an kai saki uku, to ba za ta dawo gare ka ba sai ta sake wani aure. Ita ce ake ce ma albainunatu kubra. To bainuna da saki uku tana tabbatuwa da saki uku a wannan ra'ayi na Ibn Abbas. To haka zalika aka ruwaito daga waɗansu sahabbai, kuma wannan shine maganar jamahirin malamai, al'a'immatul arba'a, Malik, Abu Hanifa, Ash-Shafi'i da Ahmad.
Da sauran fuqaha'ul amsar duk akan haka suke. Sai daga baya sai waɗanda, amma akwai wanda suka saba, kamar daga cikin malaman Andalus akwai Muhammad ibn Baqi ibn Makhlad, akwai Muhammad ibn al-Waddah. Haka zalika shine kaulin da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yayin intisari gare shi da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya suka tafi akai cewa wanda ya saki matarsa saki uku da lafazi ɗaya ko a majalisi ɗaya saki ɗaya ne. Suka kafa hujja da riwayar da ta zo a cikin Sahih Muslim da aka ruwaito daga Ibn Abbas cewa da saki a zamanin manzon Allah sallallahu, Ibn Abbas ya ce saki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da khilafar Sayyidina Abubakar da farkon khilafar Sayyidina Umar ya kasance saki uku ana ɗaukar saki ɗaya. To a lokacin Sayyidina Umar sai ya ce mutane wato sun gaggauta abin da yake akwai wato akwai sauraro, wato akwai tazara da aka sa, akwai jinkiri da aka sanya musu, wato an abin da an ba su damar su yi jinkirin wato afkar da shi, su kuma sun yi gaggawa sun afkar da shi lokaci ɗaya, to mu zartar musu da shi. Saboda haka a zamanin Sayyidina Umar ya zartar da saki uku ya zama to saki uku a wannan riwayar ta Ibn Abbas. To wannan riwayar ita ce madogarar waɗanda suka ce a ɗauki saki uku a matsayin saki ɗaya. To amma wannan riwayar ba tun yau ba manyan malamai suke magana a kanta. Waɗansu suka ce wannan hadisin yana dole a yi masa tawili, saboda yawa yawan ɗaliban Ibn Abbas sun ruwaito saɓanin fatawarsa, saɓanin riwayarsa. Shi ya ruwaito kan cewa saki uku da kalma ɗaya saki ɗaya ne. Waɗansu saboda haka waɗansu sai suka yi tawilin hadisi kamar Ishaq ibn Rahuya cewa wannan ga macen da ba a tare da ita ba ne, shi ita ce in aka sake ta saki uku za a ɗauke shi a matsayin saki ɗaya kamar yadda muka ambata. Waɗansu kuma suka ce hadisin shaz ne, ratsatsen hadisi ne, ba za a karɓe shi ba duk da Imam Muslim ya ruwaito shi, domin hadisi zai iya zamantowa sahihi amma kuma ya zamanto hukuncinsa ya saba abin da yake shine sananne karɓaɓɓe. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan hadisin an shafe hukuncinsa, dalilin ma da yasa Ibn Abbas fatawarsa ta saba da abin da ke cikin wannan hadisi. Suka ce ai wannan hadisin mansukh ne. Waɗansu kuma suka ma tafiya zuwa ga cewa hadisi ne mutarib. Jawabai dai wajen guda bakwai Ibn Hajar ya kawo su a cikin Fathul Bari, ɗaliban ilimi za su iya komawa su duba shi. Amma mafi ingancin magana shine abin da al'a'immatul arba'a suke akai, cewa saki uku da kalma ɗaya, saki uku da kalma ɗaya saki uku ne. Dalilin a shi yasa Bukhari ya kawo hadisin Uwaymir al-Ajlani wanda ya ce ba ya ce ya saki matar da suka yi li'ani, ya ce ya saki matarsa albatta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da wannan rabuwar. To an kafa hujja da wannan hadisi game da Bukhari ya kawo shi na nuna cewar wannan yana ƙarfafa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da wato saki uku a matsayin saki uku ba a matsayin saki ɗaya ba. Haka zalika suka ƙarfafa shi da hadisin Mahmud ibn Rabi, sai dai shi hadisin da ke cikin Sunan Nasa'i babu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da shi. Wani mutum ne ya saki matarsa saki uku, sai ya zo ya gaya wa manzon Allah, aka ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya masa inkari ya ce ayul abu bi kitabillah wa ana baina azhurikum, yanzu da littafin Allah ake wasa alhali ina tsakankaninku. To amma babu maganar cewa ya zartar ko bai zartar ba, sai dai ya sifanta yin saki uku a lokaci ɗaya a matsayin wasa da littafin Allah. To idan muka duba cewar wanda ya saki a cikin al'ada shi ma ya saba ma Allah ko bai saba ma Allah ba? Ya saba ma Allah, tunda Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna ay li bad'i iddatihinna, bai yi wannan umarnin ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zartar da sakin ko bai zartar ba? Wanda ya saki matarsa cikin haila, an zartar da sakinsa ko ba a zartar da sakinsa ba? An zartar a hadisin Ibn Umar.
Wa husibat alayya tatliqa, an ƙirga mun ita a matsayin saki. To wannan ya nuna haka zalika wanda ya saki uku, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da cewa yana wasa da littafin Allah. Idan wanda ya saki a cikin al'ada an zartar masa da shi, haka zalika ma wanda ya saki saki uku a kalma ɗaya yayi wasa da littafin Allah ya aikata haramu, shi ma za a zartar masa da shi. Na'am.
Wancan hadisin na baya da ya Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zartar da shi ba bayan sun yi la'ani ba.
Shine ai wannan mahallin saɓani ɗin wanda suka ce daga an yi li'ani saki yake afkuwa, za su iya cewa babu hujja a wannan hadisin, sai ya zamanto sakin da ya yi bai samu mahalli ba, tunda har an riga an rabu da mujarradin li'ani. Amma wanda suka ce a'a, ko an yi li'ani sai alkali ya aukar da sakin, to za su iya kafa hujja da wannan cewa lokacin da ya faɗi wannan ya faɗa ne kafin a aukar da saki a tsakaninsu, saboda haka sakin ya samu mahalli. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zartar da sakin ya nuna ya zartar da saki uku akan cewa saki ne wanda yake a bainunatul kubra. Wannan shine azancin Bukhari da kawo wannan hadisin. To ala ayi hal, wannan matsala ce wadda take a mafiya yawan malamai akan cewa saki uku saki ɗaya ne. Bal Ibn Abdul Barr ma ya ce ijma'i ne, amma ba ijma'i ba ne. Akwai wanda manyan malamai da suka saba a kai, kuma ba 'yan bida'a ne kawai suka tafi akan saba ma mafiya yawan malamai ba akan wannan matsala. Akwai manyan malamai na sunna da su ma ra'ayinsu kenan. Kuma da yawa malamai a wannan zamanin suna fatawa da wannan fatawar ta Ibn Taymiyyah, amma mu dai ba ma fatawa da wannan, muna nan akan mazahibul arba'a, akan abin da suke. Wanda duk ya saki matarsa saki uku, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa a nan wajen, banat minka imra'atu, matarka ta rabu da kai. Saboda saki ba abun wasa ba ne. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta mun hadisi an Malikin, daga Malik.
أنه بلغه أن
Cewa riwaya ta riske shi.
أن رجلا جاء إلى عبد الله بن مسعود.
Cewa wani mutum ya zo wajen Abdullahi bin Mas'ud.
فقال إني طلقت امرأتي ثمانية تطليقات.
Sai ya ce ni na saki matata saki takwas.
فقال ابن مسعود.
Sai Ibn Mas'ud ya ce masa.
فماذا قيل لك؟
Ya ce to me aka gaya maka?
قال.
Sai ya ce.
قيل لي إنها قد بانت مني.
An gaya mun cewa ta rabu da ni.
فقال ابن مسعود.
Sai Ibn Mas'ud ya ce.
صدقوا.
Sadaku, sun faɗi gaskiya.
من طلق كما أمره الله.
Wanda duk yayi saki kamar yadda Allah ya umarce shi.
فقد بين الله له.
To wannan Allah ya bayyana masa, ma'ana ya bayyana masa cewar wato Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana masa cewa wato fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan, shine wanda ya saki ɗaya kenan. At-talaqu marratan, saki biyu ne, wato iyakarsa kenan wanda yake ake iya yi, ake iya dawowa. Fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan.
ومن لبس على نفسه لبسا.
Wa man labbasa ala nafsihi.
نعم.
Bi fathi al-muwahhada ko wa man labasa, labasa ne ko labbasa?
Labasa.
Wal ya take ne ayar? Wa nulabbisuhum ma yalbisun ko a cikin suratul An'am.
Wallabasna.
Wala labasna alaihim ma yalbisun. Wala labasa tana zuwa muta'addi, labasa kenan.
نعم.
Labasa ala nafsihi, wala labasna alaihim ma yalbisun, tana zuwa muta'addi. To man labasa, kai an nusa ka man labasa ne ko? Man labasa ala nafsihi, wanda ya cuɗanya ma kansa.
لبسا.
Ma'ana wato bai tsaya ya bi a wato littafin Allah ba.
جعلنا لبسه ملصقا به.
Sai mu sanya wannan rikicin da ya janyo ma kansa ya ɗamfaru da shi, wato ya manne da shi. Wannan rikicin da ya janyo ma kansa sai mu manna shi tare da shi, wato mu ƙyale shi cikin rikicinsa, ba za mu sanya ba zai samu makharaja ba.
نعم. لا تلبسوا على أنفسكم.
Kada ku cuɗanya abubuwa akan kawukanku.
ونتحمله عنكم.
Sannan mu mu zo mu ce mu ne za mu ɗauki wannan a gare ku.
هو كما يقولون.
Maganar su kamar maganar nan tasu kamar yadda suka faɗa ne.
Wato ya gaskata su cewa yayin da wato mutum ya saki matarsa da adadi, ya sake ta kamar yadda shi ya sake ta saki takwas, sai ce ta rabu da shi. Suka ce masa ta rabu da shi. To kun ga Ibnu Mas'ud shi ma yana ganin cewar idan aka yi saki adadi uku ko sama da haka da kalma ɗaya, wannan sakin ya riga ya auku, za a zartar da shi a matsayin saki uku. To wanda yake a kansa kuma malaman Kufa su ma suke, tunda dama mazhabar malaman Kufa sun gina ta ne akan fatawoyin Abdullahi ibn Mas'ud. Wannan riwayar Malik ya kawo ta balagan, amma Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar da ita a cikin Al-Musannaf ta hanyar Alqama ibn Qais an-Nakhai zuwa ga Abdullahi ibn Mas'ud. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Na'am. Ibn Abdulbarr ya kawo riwayoyi waɗansu daga sauran sahabbai, yanda yake cewa, kun gane na farko ita riwayar Ibn Abbas da take cewa saki uku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin Sayyidina Abubakar da farkon Sayyidina Umar khilafarsa a matsayin saki ɗaya take. A cikin almajiran Ibn Abbas Tawus ne kawai ya ruwaito, sauran almajiran Ibn Abbas duk sun saba masa. Ga sunan Ibn Abdulbarr ya ambace su, Sa'id ibn Jubair da Mujahid da Ata da Amr ibn Dinar, duk sun ruwaito daga Ibn Abbas cewa saki uku a tare a matsayin saki uku ne. To banda Ibn Abbas kuma Ibn Abdulbarr ya ce da ma Ibn Abbas ya tabbata ya faɗi haka, to akwai wanda suka fi shi girma daga cikin sahabbai da suka saba masa, su ne Umar da Usman da Ali da Ibn Mas'ud da Ibn Umar da Imran bin Hussein da waninsu. Ga riwayar Sayyidina Umar an Zaid bin Wahab anna rajulan battalan. Zaid ibn Wahab ya ruwaito cewa wani mutum mai yawan wasa kana bil Madina, ya da ya kasance a Madina, tallaqa imra'atahu alfan, ya saki matarsa saki 1000. Fa rufi'a ila Umar, sai aka kai kararsa wajen Sayyidina Umar. Fa qala inna ma kuntu al'ab, ya ce ai wasa ne, na kasance ina wasa ne. Fa ala Umar ra'sahu bid-durra wa farraqa bainahuma. Sayyidina Umar ya hau kansa ya zane shi da bulalarsa, sannan ya raba tsakanin su. Ta'ziran akan me yayi masa bulala?
Wasa da aya.
Wasa da littafin Allah. Yace wasa yake yi. قال وحدثني وكيع عن الأعمش عن حبيب قال جاء رجل إلى علي بن أبي طالب رضي الله عنه فقال إني طلقت امرأتي ألفا فقال بانت منك بثلاث. Wani mutum ya zo wajen Sayyidina Ali ya ce ya saki matarsa saki 1000, sai ya ce to ta rabu da kai da saki uku. Amma wani hadisin akwai inqita'i, Habib ibn Abi Thabit bai haɗu da Sayyidina Ali ba. Haka nan Ibn Abdul Barr da ya kawo ya ce fa haula'i sahaba kulluhum qa'ilun wa Ibn Abbas ma'ahum bi khilaf ma rawahu Tawus an Ibn Abbas wa ala dhalika jama'atu tabi'in wa a'immatu al-fatwa min fi amsar al-muslimin. To waɗannan sahabbai da kuma har Ibn Abbas tare da su yake a saɓanin riwayar Tawus daga gare shi, to da kuma jama'ar malaman tabi'ai da manya-manyan malaman fatawa a garuruwan musulunci duk akan wannan suke. Ba wanda ya riko da riwayar Ibn Tawus a cewar Ibn Abdulbarr sai mutane waɗanda suke wato 'yan bida'a. To mu ci gaba.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta mun hadisi an Malik.
عن يحيى بن سعيد.
Daga Yahya ibn Sa'id shine al-Ansari.
عن أبي بكر بن حزم.
Daga Abubakar ibn Muhammad ibn Amr ibn Hazm.
أن عمر بن عبد العزيز.
Cewa Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatu Rashid.
قال له.
Ya ce masa.
البتة ما يقول الناس فيها؟
Ita wai wannan lafazin albatta wadda aka yanke sakinta, me mutane suke faɗa akan wannan kalma?
قال أبو بكر.
Sai Abubakar ya ce, Abubakar shine alƙali a Madina lokacin Umar ibn Abdul Aziz. Shine alƙali. Na'am.
فقلت له.
Sai na ce masa.
كان أبان بن عثمان يجعلها واحدة.
Yace Aban ibn Uthman ibn Affan kenan yana sanya wannan kalma a matsayin saki ɗaya. In mutum ya ce ya saki matarsa, ya yanke sakinta, to ma'ana yana ɗaukan ta saki ɗaya, tunda bai ce uku ba.
فقال عمر بن عبد العزيز:
Umar ibn Abdul Aziz sai ya ce:
لو كان الطلاق ألفا
Da a ce saki 1000 ne, ba ma uku ba, wato da saki an sanya shi ɗaya bayan ɗaya har saki 1000.
ما أبقت البتة منها شيئا.
Lafazin albatta ba zai rage komai ba daga cikin saki.
من قال البتة
Wato babu sauran saki in dai ya ce albatta.
من قال البتة.
Man qala albattata, wanda duk ya ce albattata, ya yanke saki.
فقد رمى الغاية القصوى.
To wannan ya riga ya jefa matuƙar abin da, wato matuƙar iyakar da aka sanya masa. Ya kai, wato ma'ana ya riga ya yanke saki, ya kai matuƙar iyakarsa da aka sanya masa. To saboda haka wannan ya nuna Umar ibn Abdul Aziz shi ma yana ganin wanda ya itlaqin wannan lafazin, ya ce ma matarsa ya sake ta saki albatta, yankakken saki, ya yanke saki, to wannan saki uku ne. In ya faɗe ta da larabci haka ne albatta a wajen Malik. In ya faɗi, waɗansu kuma sun fassara hadisin Ibn Abbas akan wannan, cewa wannan ga waɗanda suka saki matarsu da lafazin albatta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam saki ɗaya ne. To amma a zamanin Sayyidina Umar sai mutane suke amfani da ita, in an tambaye su sai su ce a'a, sun yi niyyar saki ɗaya ne, bayan kuma saki uku suka so su. To shine sai ya ce mu zartar da ita a kansu. To saboda haka waɗansu suna ganin wannan lafazin sai an tambayi niyyar wanda yi, da yake kamar yadda za mu gani a cikin darasin da zai zo na sati mai zuwa, lafazin shi akwai siga ta sadaki, ta saki, akwai wadda take sarihiya, a bayyana take, ba ta buƙatar niyya. Idan mutum ya ce wa matarsa ya sake ta da lafazin saki, to wannan ba ta buƙatar a ce masa wace niyya kai, ya ce a ai na yi niyyar na sake ta daga ɗaure fatalarta da na yi, ba za a karɓi wannan ba, za a ɗauke shi akan saki ne na aure. To amma albat, to akwai kuma saki na kinaya, na jirwaye da kamar wanka, wanda sai an tsayar da mutum an tambaye shi me yake nufi da wannan kalmar. To albatta a wajen waɗansu malamai tana daga cikin wanda take kinaya, amma a wajen Malik ya ɗauke ta akan cewa yanke saki ce, saki matsayin saki uku take. Na'am.
قال وحدثني عن مالك.
Kuma ya zanta min hadisi daga Malik.
عن ابن شهاب.
Daga Ibn Shihab az-Zuhri.
أن مروان بن الحكم.
Cewa Marwan ibn al-Hakam, wanda yake ya kasance gwamna a Madina.
نعم. كان يقضي في الذي يطلق امرأته البتة.
Ya kasance yana hukunci akan mijin da ya saki matarsa saki wanda yake na albatta, ya yanke shi.
أنها ثلاث تطليقات.
Cewa saki uku ne.
قال مالك.
Wato wannan hukunci ne da ɗaya daga cikin fitattun wato masu hukunci a Madina suka yi, tunda Marwan ya kasance sarki. Saboda haka abin da ya hukunta yana daga cikin abin da aka sanya shi akan abin da wato malaman Madina da alƙalanta suka yi hukunci da shi. Na'am.
قال مالك.
Maliku ya ce:
وهذا أحب ما سمعت إلي في ذلك.
Wannan shine mafi soyuwar abin da mafi soyuwa a gare ni daga abin da na ji akan wannan matsala. Wato ya ji saɓanin wannan, amma wannan shine zaɓinsa. Wannan shine zaɓinsa, rahmatullahi alaihi. To wannan shine ƙarshen wannan babi na wato albatta, wanda yake da alaƙa da saki uku da kalma ɗaya a majalisi ɗaya. Insha Allah sai sati mai zuwa sai mu ɗora akan nan bi idin.
Ba da lada. Allah ya ƙara lafiya.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك. نعم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Wannan tambayar ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, mutum ne ya rasu ya bar mata da 'yan uwa wanda suke uba ɗaya da wanda suke uwa ɗaya.
Malam, sai aka ce wanda suke uba ɗaya ne wai kawai suke da gado. Eh to, yana da mahaifi, yana da 'ya'ya, to ai wannan kalala ne. 'Yan uwa wanda suke uwa ɗaya suna da gado, su za su ɗauki thulusi, kamar yadda muka yi a cikin littafin gado. A matarsa za a bata rubu'i tun da babu yara. Su kuma 'yan uwa da suke uwa ɗaya a raba musu sulusi. 'Yan uwa wanda suke uba ɗaya sai su ɗauki sauran dukiya. Su da asici wanda suke uba ɗaya sun zama to asibi. To sai kuma wannan ya ce, malam, mutum ne zai ce maka ka siyo masa turare, a to ake sayarwa ₦400 ne a kasuwa, ₦400 ne, kai kuma sai ka ce masa 650. Malam, wai in dai kuɗinsa ya turo ba da kuɗinka ka siyo ba, wai ka ci haram? Allah ya ƙara malam lafiya. A in ya turo maka kuɗinsa, in ya turo maka kuɗinsa, wannan shine ainihin cinikin daidai, cinikin salam kenan. In kai kuma ka je kasuwa ka ji farashi ya yi tashi goron zabo, ba ruwansa. 650 ɗin nan da ya turo maka, haka za ka samu masa wannan turaren ko ya kai ₦1000, saboda ka riga ka kulla ciniki. Saboda haka wannan da ya ce ka siyo masa ba wakilci ba ne. Idan ya baka da sigar wakilci, ya wakilta ka ka siyo masa, to bai halatta ka gaya masa saɓanin abin da ainihin yake ba. Dole ne ka siyo masa a ₦400, in ya so ka iya cewa ya baka lada. Amma in ka ce masa za ka siyo masa, ku kulla ciniki, ko in ka ce masa a kulla ciniki, ni zan kawo maka turaren, ni zan sayar maka da turaren, ba shi da shi a lokacin, amma shari'a ta halatta wannan, ba bai ma laysa indaka ba, cinikin salam. Sai ya biya kuɗin, ya ce 650 za ka bani, ya ba shi 650, shikenan. Shi kuma sai ya je sai ya gaya masa yaushe za ka kawo mu, sai su daddale da ajali da wajen da zai kawo masa, sai ya je ya kawo masa. Inda duk ya samu a kasuwa, in ya samu da riba, ribar tasa ce, in ya samu da asara, shi zai ɗauki asara. Ya riga ya gama kulla ciniki. Na'am.
An ce shi Imam Nawawi shi kaɗai ne ya ce aure baya babu lokacin da ake cewa halal ne a cikin malamai.
Na'am. To shi dai na ga Ibn Hajar kawai ya ambata, ban san ko akwai waninsa ba.
Na ce
Eh, wai shi cewa Imam Nawawi shine kadai ya ce babu halin da saki yake zamantowa halal. Shi ne ce Ibn Hajar dai shi na ga kawai ya ambata, ban san ko akwai waninsa ba, yana buƙatar ƙarin bincike.
Ko dai shi bai aure ba ne.
Wai ko dan shi bai aure ba, me alaƙar wannan da rashin auren Nawawi?
Ai wanda ya aure ya san matsalar gida.
To shi Imam Nawawi bai san matsalar gida ba? Wanda ya rubuta Rawdatun Naziri, Rawdatun Talibi da Al-Majmu' bai san matsalar gida ba, bai san matsalar aure ba? Sai kai aure ne zaka san matsalar aure? Ai ko kaɗan. Sai ka ce shan alawa, cewa kai ne kaɗai ka san ɗanɗanon alawa. Ai auren ba haka yake ba, masail ɗin sanannu ne, shari'a ce fa. Na'am. Alaikum salam.
Cewa
Na'am. Ana ɗaukan saki ɗaya? A ba maganar jumhur ba ce. Jumhur, mafiya yawan malamai, sun tafi akan cewa saki uku da kalma ɗaya saki uku ne. ‘Yan tsirari ne cikin malamai suka saba, suka ce saki uku da kalma ɗaya saki ɗaya ne. Mene tambayar ka to?
Idan akwai bambancewa ne tsakanin lokacin da aka yi shi a kalma ɗaya ko kuma lokacin da aka yi shi a lokaci guda, amma kamar slice ne guda suke yi wasu.
Eh, shine ai na yi bayani ɗazu, na ce ko dai mutum ya faɗe su a kalma ɗaya, ya ce ya sake ta saki uku, ko ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ko kuma ya ce ya sake ta, sannan a ciki kafin wannan majalisin ya tashi ce kai na sake, na sake, na sake ki, na sake, na sake ki, a cikin wannan majalisin, a cikin majalisi ɗaya ya faɗe su majmu'atan aw mufarraqa, ko ya faɗe su tare ko a rarrabe, in dai a majalisi ɗaya ne to duk hukuncin ɗaya ne.
Kuma idan wani abu sha ba.
Na shi ya janyo ma kansa.
Wani abu sha Ba ya sa
La yalzamu sakrana, la yalzamu sakrata, la yalzamu sakrana iqrarul uqud, bal ma jana itqun talaqun wal hudud. Wanda yake cikin maye, ikirarinsa ba zai lizince shi ba. Haka zalika mu'amala ta ciniki da ya kulla ta ba za ta lizince shi ba. Amma duk abin da ya janyo ma kansa ya hau kansa. Saki in yi saki ya sha wani abu ya saki, saki in yi saki ya sha wani abu ya saki, saki ya lizince shi. In ya ce ya yanta bayansa gabaki ɗaya bayan ya sha wani abu, sun yantu. Haka zalika in yi abin da haddi za a yi masa, ya sha ya je ya sha, sannan ya je ya yi zina, aka ce masa dan me? Ya ce ai wallahi ya sha, baya cikin hayyacinsa, ga abin da ya sha, wannan ba zai magani ba sai an masa haddi. Bal ma jana itqun talaqun wal hudud.
Ko aure ne bayar?
Na'am.
Ko aure ne bayar
Na'am.
Ko aure ne bayar, misali auren ya
A'a, ai wannan, wannan ba zai lizimce shi ba. In aka ɗaura masa aure, in ya ce ya karɓa aure, alhali yana cikin maye, ya zo ya nemi aure, aka ce an bashi, ya karɓa.
Misali ko ya ga yana cikin wannan halin na maye, sai yana da ya, sai ya ce ya ba da ita aure.
Eh, sai ce ya bayar da ita aure. Eh, wannan baya lizimtarsa. Dan aqd ne. Sun ce la yalzamu sakrana iqrarun uqud, da iqrari da uqud, aqdi da ya kulla, baya lizimtarsa. Amma jinayat, abin da ya janyo ma kansa, wannan yana kansa.
Dakta, ko cikin fushi ma
Na'am.
Fushi ma.
Eh, fushi dama shine asal ai, yana ciki, sai dai akwai suna bambancewa a cikin fushi. Akwai abin da ake ce masa al-ighlaq, fushi wanda yake sanya hauka, wanda yake rufe ƙwaƙwalwa. Shi wannan fushin shine wanda yake mutum bai san sama ba, bai san ƙasa ba. Amma waye fushi yana numfashi yana waye, kamar yadda Sheikh bin Baz ya ce, waye yake yin saki ba a cikin fushi ba? Fushin da aka ce baya saki baya lizimtar wanda ya yi shi, shine fushin iglaq, wanda shine hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, la talaqa fil iglaq. To al iglaq daga ma yadda kalmar take, rufewa, wanda kwakwalwarsa ta rufe ga baki ɗaya, baya tunani sadidi, bai san sama ba, bai san ƙasa ba. Sai tukuna daga baya sai ya gane wai me yake faruwa ne, me yake faruwa, sannan ya dawo cikin hankalinsa, amma da hankalin ya gushe. To wannan shine idan ya saki a cikin irin wannan hali ake cewa sakin baya lizimtarsa. Yanzu mutane da suke kame kame saboda suna gadara, nan da nan su afkar da saki, sai su ce ai a cikin fushi suke. Har ma watakila za su iya zuwa su je su samo rahoto na likita akan cewar ai yayi fushi wanda yake wannan fushin ya sa wato ba a cikin hayyacinsa yake ba. Wannan duk ba zai kai su ko ina ba.
Allah ya ba
Na'am.
Kamar
Malam Ismail.
irin ƙasashen su Saudiya, idan mutum ya yi azumi ya buge wani, ya yi azumi yana tuƙi ya buge wani, kamar abin da ya faru da wani abokin ku da kuke ba da labari.
Eh. Idan mutum Eh. Eh.
To idan aka duba kes ɗin, shi yake da laifi da yawa, za a rinjayar masa azumi ne ko kuwa hukunci yake wani?
A'a, batun azumi in dai shi ya sabbaba, zai yi azumi kamilan, baya zamantowa baya ta jizya. Diya ita ce ake raba kuskuren tsakaninsa da wanda ya rasu. Idan wanda ya rasu Shi ma yana da kaso na sabbabawa a cikin kisa. To sai a duba a gani nawa ne kasonsa. Idan kasansa, wannan injiniyoyi kuma suke tabbatarwa, idan injiniyoyi suka zo suka gwada, suka kan cewa ai rabin laifin da ya kai ya zuwa ga accident din yana kan shi wanda aka kashe, shi wanda ya mutu, shi wanda ya buge shi, shi rabi gare shi. To sai a ce wanda ya buge shi din rabin diya zai biya. Idan ma suka ci, akwai ɗan uwanmu malam ɗaya daga cikin ɗalibai na jami'a islamiyya, shi da aka tashi ma kashi 1 cikin 8 na kuskuren aka ba mu wanda ya kashe, saboda aka kashi 1 cikin 8 na diya aka ba shi, ba ma rabi ba. Haka engineers ɗin suka rubuta report ɗinsu cewa kashi 7 cikin 8 na kuskuren na shi marigayi, kashi 1 cikin 8 shi na direba. To in sun faɗa ne wannan dai laifin yana kan hukuncin yana kan waɗanda suka zo suka yi shaida akan haka. Amma wajen kafara sai ya yi kafara. Kafara ba ta zamantowa, ba a cewa kamar yadda zai biya rubu'in diya ko nisufin diya, to kafara ma sai ya yi ta nisufi ko ya yi ta rubu'i. Na'am. Sai ya yi kafara, sai ya yi kafara. Na'am. Alaikum salam.
Dangane da kasuwanci da aka tambaya.
Na'am.
Sannan dangane da kasuwanci da aka tambaya.
Eh.
Zai iya kulla kasuwanci da ƙungiyoyi kan wani sharaɗi, misali ya kawo musu kayayyaki. In kawo musu kayayyaki.
Eh, wai mutum zai iya kulla kasuwanci da ƙungiyoyi, ai kamar yadda za ka kulla kasuwanci da mutum haka za ka kulla kasuwanci da ƙungiya.
Kuɗin su ne, amma zai gaya musu price, ya ce musu kaza amma.
Eh, ya karɓi kuɗin su, ya ce zai je ya samo musu shinkafa, ce a tan 100, kowane tan akan kuɗi kaza, su ba shi kuɗin ya je ya siyo musu. In ya same su akan yadda ya ba su har da ribarsa, fa biha wa ni'mat. In bai same su a haka ba, shinkafar ta hau, shi zai ɗauki asara. Dama dole ciki ciniki, in dai kana so ka ciri, in dai riba za ta halatta ga mutum a cikin ciniki, dole ya zama to a shirye yake ya ɗauki kasada. Allah ku yi haƙuri in magana ina da ɗan larura. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم.